Les guerres là au Moyen-Orient da sauransu, da wannan guerre, wannan gashi da suna Russo-Ukrainian kinan, duka duka ababe ne wanda suna da alaƙa da eschatology. Kenan mu riƙa yin kullun ka san addinin nan, il est au centre de tout. La religion là est au centre de tout, bien que certains ils ne croient pas en Dieu, mais tout celui qui lit le Coran et les hadiths prophétiques, il va comprendre ce qu'on est en train de vivre actuellement. In kana da ilimi na Qur'ani kuma kana da ilimi na siyasa ta duniya, to sai ka gane wannan al'amura da suke faruwa yanzu a duniya. To wannan shine kisa wannan na Hassan Nasrullah. Iran ba za ta sa ido ta yi kallo ba. Iran ƙarshen ta in ta shiga abinda ita Isra'ila take so ji take, Iran ba su da makamai na nukiliya. Iran kuma ina mai tabbatar muku suna da makamin nukiliya, suna da shi, saboda taƙiyya ce, ba za su faɗi ba. Les Israéliens, ils leur ont assassiné beaucoup de gashi da suna chercheurs kinsu, les chercheurs waɗanda suke les chimistes, waɗanda suke abin ne kinsu, suke créer kin wannan abin ne haraka na makamai na nukiliya da sauransu. Isra'ila ta yi ta assassiné kin da yawa cikin masu ilimi na Iran, amma suna nan ai ba kariya ba suke. Kuma Hassan Nasrallah da suka kashe shi, da yawa akwai su yanzu a cikin Hezbollah wanda za su hutu. Wannan yaƙi sai an gwabza shi tsakanin Yahudawa da su da Musulmi. Wannan hanyar ce muke bi. Muna nan muna converge ne zuwa ga waɗannan alamomi na tashin kiyama, manya-manyan alamomin tashin kiyama, saboda manzon Allah ya ce daga ɗaya ya fito, ya ce to duka za su riƙa bin juna ne kamar yadda tabji in ya cire, in tabji ya cire kakani tar ne za su riƙa bin juna. Kenan daga Almahadi ya fito, Almasihu Dajjal bayyana, Annabi Isa sabko, shine a in yaso shine wa khuruju ya ajuju wa ma'ajuj, su ya ajuju wa ma'ajuju su fito, to wannan shikenan duniya ta zo ƙarshe. To muna nan muna converge ne zuwa ga waɗannan al'amura. Daman su manya-manyan alamomin tashin kiyama, kamar yadda zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su 10 ne. 10 haka za su bi juna tar, haka za su bi juna. Les tremblements de terre da sauran duka ba an fara ba. To shine ad-dukhan, hayaƙi da zai tashi, a wa salasatu khusuf, al khusuf shine tremblement de terre, a khasfun bil mashriq, khasfun bil maghrib, khasfun bil jaziratil arab, kuma da wata wuta da za ta taso daga Yemen ta kora mutane zuwa ga taron kiyama. Wannan shine na ƙarshe, wanda kuma hallo wa dulu'i shamsi min magharibiha, fitowar rana daga mahwaɗarta. Duka waɗannan su ne alamomi na tashin kiyama. A dabba, wata dabba da za ta fito ta riƙa magana, wanda a kafafe waɗanda na prédication ne kaɗai. Waɗannan duka ababe ne waɗanda mun yi su en détail. To don haka waɗannan duka alamomi ne na tashin kiyama muke vivre. Wannan yaƙe-yaƙe da muke gani, kashe-kashe da muke gani, ku je ku diba ku gani Gaza an niƙe ta. Ku je ku ga Palestinian tun daga lokacin da aka ƙirƙira Isra'ila a 1948, 1948 aka yi créer l'État d'Israël, suka zo suka yi babbar catastrophe da suka yi annaqaba, wanda suka tahi duk garare, les village village na Palestinian, suka yi ta kashe su, suna jefa su cikin rijiya. Duk inda suka zo sai su zo su yi settlement, shine za su zo su ce sun ƙwace gurin wannan. Kawai a zo gidanka a kafa drapeau na Isra'ila, a ce wannan gidan ba naka ba ne, huta. Shikenan. Da asuba za a tada iyali guda a kore su, a sa su prison. Har yanzu abubuwan da ke faruwa ne, ku je ku gani. Amma ƙasashen musulmi duka kowa sa ido iya kallo. To saboda komi lokaci gare shi, kuma komi ƙarshe gare shi, lokacin su zai zo. Amma Isra'ila a yanzu ita ke riƙe da duniya. Kal ku ce Amurka take ɗarme musu gindi, Amurka kanta tsoron Isra'ila take. Duk wanda ya san eschatology, su Amurka abin da yasa suke ɗarme ma Isra'ila gindi eschatology ne, abin da Isra'ila ta ga dama za ta yi. Netanyahu nan yake zawa ya zo Sénat ko ya zo Congrès américain ya ba da speech, kowa sai ya tashi ya taɓa mishi, ba dan iya so ba, dole ne sai ka tashi kai. Me yasa a yaƙin duniya na abin ne na yaƙin duniya na biyu Hitler ya kama su duk ya ƙwanƙona su? Saboda ya san sharrin su ne, ya ɗan rarrage. To wannan su ne abubuwan da suke faruwa. Don haka wannan United Nation General Assembly, mutane dai suna zuwa dai su yi ta maganganun su ne, amma ba abin da za su ba wanda ya isa ya dakatar da Isra'ila a cikin kudurinta da take a yanzu in ba ƙarshen duniya ya zo ba. Babu shi, ba wata ƙasa. Ina mai tabbatar muku da wannan, na yi imani da hakan saboda hadisin manzon Allah ne. Wannan Liban sai sun murje ta.
Gaza dama sun ƙare da ita ma yanzu. Egypt in bata yi ba hankali sai sun far mata ita ma. Duk wannan ƙasashen suka ce tun daga Iraq, tun daga inda Annabi Ibrahim ya hijira, suka ce har Sudan ta ce, Sudan ma ƙarshen ta sun zo. Duk waɗannan ƙasashe na Larabawa yanzu abin da yake ba su tsoro shine Iran. Iran ce yanzu suke teste. An kashe president ƙinsu, kuma Iranian kin sun san suwa suka kashe shi, suka ƙyale. Aka kashe chef kin Hamas, Hassan Haniye. Aka zo za a kashe Hassan Nasrullah. To kun gani, provocation sur provocation ne suke pour essayer vraiment de provoquer l'Iran pour qu'il entre en guerre. Et quand l'Iran entre en guerre maintenant, la guerre sera généralisée et c'est peut-être en ce temps-là qu'ils pensent que peut-être wannan annabin nasu na ƙarshen zamani zai zo kama musu. Su kuma Krista a lokacin nan Annabi Isa zai sabko in ya so, voilà. Su ma Musulmi a lokacin nan Mahadi zai huto. Shine su ma 'yan Iran suna da waɗannan abubuwan su, suna da Almahadi, Armée de Mahadi, suna da ita a Iran. Waɗannan sojoji ne spécial wanda ake ce ma unité spéciale. Unité spéciale na Iran su ne armée na Mahadi, kuma da Armée de la Révolution. Duka wannan su ma Iranian suna jiran hutowar Mahadi. Har yanzu suna jiri. Su suna jiran Almasihu da ya huto, su suna jiran Mahadi ya huto. Gwabza ne za a yi, kowanne a bisa kan addini ne ke yi. Wa'ansu suna can Majalisar Ɗinkin Duniya za ta musu magani da wani science politique da wani zai ka ƙarshen wannan abu. Duk wata diplomasi kin duniya, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wata diplomasi ta duniya da za ta yi tsaye da Isra'ila. Babu shi, ba wani wanda su addini ne suke yi fa, gaya muku nake. Wanda bai san addini ba ne to bai san komai ba. Duk irin wani abu da kai ƙwarya na diplomasiya ko sani, ba wata diplomasiya da za ta tsaye da wannan Isra'ila. Waɗannan ƙasashe sai ta ƙwace su. Ba an yi guerre de 6 jours ba en 1967, wanda ƙasashen Laraba gaba ɗaya duka ta kakkame su wannan Isra'ila ha ta.